Salamu alaikum.
Me ya kawo ka gidanmu?
Soyayya.
Soyayya? Ka rasa ta.
Kamar yana rasa ta?
Saboda ba na son ka.
Shikenan. Idan har ba kya sona, ki kalli tsabar ido na ki gaya mun ba kya sona. Shikenan, sai ne yadda ba kya sona.
Matar so, matar so.
Umar. Umar, ba na son ka.
Ba kya sona.
Ba na son ka, ka fita daga gidanmu.
Shikenan. Zan fita na bar muku gidanku. Amma ki sani, in dai na taka suna na Umar, ba zan ƙara shiga rayuwarki ba. Na rabu da ke har abada, babu ni babu ki.
Umar! Dakata.
Ni dai abin da nake tunani, kawai ki fito ki gaya masa. Ki gaya masa kawai abin da yake damun ki. Domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa. A bari ya wuce shi yake kawo rabon wani. Kawai gwara ki same shi ki masa bayani.
Ban fahimce ki ba.
Abin da nake nufi shine, matuƙar kika tsaya sanya akan furta mishi abin da yake ranki, to gaskiya za ki iya rasa shi.
Ta, ai ko ki ce da na rasa raina, don kuwa ba zan taɓa jure rashin shi a rayuwata.
To, ni dai kin ji shawarata.
Ba damuwa, na gode.
Umar. Wai ni me yake faruwa ne tsakanin kun nan? Kun ki ku gaya min. Gara a gaya min abin da yake faruwa. Menene shi?
Kaka, ba komai.
Ke nake wa tambaya? Ni da Umar nake. Ban tambaye ki ba.
Kaka, inda jiya kika tambaye ni, da sai in ce miki soyayya muke da Hauwa. Amma a yau ban san me ma zan ce miki ba.
To ai ban gane ba. Wani irin magana ne baka jiya in jiya ne kuna son juna, in yau ne baka san me ake nufi ba. Me yake faruwa?
Kaka, ina son Hauwa sosai. Amma
Amma me?
Ha, matar so ake yin aure.
Umar! Umar!
Matar so ake yin aure.
Shikenan. Shikenan. Naga alama da abu da magana a ciki. Eh.
Kaka, ba komai.
Wallahi ƙarya kike yi. To baki isa ba.